Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali, da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki. Sakarya sha sha sha, yadda ta shanye ki, ce miki aka yi nima ta gama da ni? Ai in dai ina raye, wallahi tallahi Hajiya Murja sai na ga bayanki. Ba kuma ta cikin sauƙi ba. Tunda ta fara maganganun nata, sai a lokacin Momi ta yi wani irin murmushi mai ciwo kafin ta ce, Hajiya Zakiya kenan, ani ba na tsoron ta mutu, don kuwa maganganunki ba su da bambanci da haushin kare, don ba tsoronki nake yi ba. Haka kuma duk wani makircinki sai dai ya koma kanki wallahi. Ya ce kike takama kin haifa. To ki sani, naƙudarta kawai kika yi, amma ni kika haifa wa ita. Dan ni a da na ɗauka tuni kin fahimci gaskiya, kin koma ga Allah, ashe ba haka ba ne ba. Don kuwa na riga na manta, mahaukaci bai taɓa warkewa sai dai ya samu sauƙi. To ki zuba ido ki ga yadda Ubangiji zai yi nasa ikon a wannan karan. Ta ja tsaki sannan ta juya ta bi hanyar falanta. Ummi da baƙin ciki ya gama kashewa, ta miƙe cikin bala'i tana faɗar. Ƙarya kike ‘yar gidan matsiyata, ai ke kin san nafi ƙarfinki, kuma ‘yata wace, sai in ga ɗan iskan da ya isa mata auren ƙasƙanci. Idan kin ji haushi, daga yau ki canza kanki suna daga Juya, ki haifo masa ‘yan mata huɗu ki aura masa. Aikin banza aikin hofi. Don kuwa daidai nake da ke. Momi dai tana jinta, ta shigewar ta falo ta mai da ƙofarta ta rufe ta ƙyale ta. Don haka dole ta gaji da zage-zagen masifa ta koma ta zauna. Tun kafin ta juyo kan Kairat ɗin ta miƙe da gudunta ta nufi ɓangaren ta tana faman shashshekar kuka. Haushi ne ida kashe Hajiya Zakiya, don kuwa ta riga ta san Momi ta gama shiga tsakaninta da ‘yarta. Don haka ya zame mata wajibi a wannan karan ta nuna mata bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Kamar wadda aka tsira allura ta miƙe da sauri-sauri ta shiga ɓangarenta na da. Ɓangaren Aliyu kuma abin duniya ne ya dame shi. Ya rasa ta yadda zai iya zuwa ya tunkari Ihsan ya sanar da ita maganar ɗaurin aurensa gobe. Kunya da nauyin Ihsan suka hana shi taɓuka komai. Har wurin azahar yana kwance a gida yana juyi. Ganin wankin hula yana nema ya kai shi dare, ya sa ya miƙe ya ɗauki mukullin motarsa daga shi sai jallabiya ya fita daga gidan. Kai tsaye wata supermarket ya nufa, ya sa aka haɗa mishi lefe akwati biyu. Babu abin da ba a saka masa a ciki ba, sannan aka sanya mishi su a boot ɗin motarsa, daga nan ya biya kuɗin ya ɗauki hanyar gidansu Ihsan. Zuciyarsa cike da zulumi yana tsoron abin da zai je i komo idan ya faɗa wa Ihsan zai ƙara aure. Sai dai babu yadda ya iya, dole ya iya sanar da ita ɗin don kuwa haka ne kawai mafita a gare shi. Jikin shi a mace ya faka motar a harabar gidan, ya sa mai gadi ya shigar masa akwatunan ciki, sannan shi kuma ya shiga daga baya. A falon farko ya iske Anti Murja tana shafawa Inna maganin ciwon baya da na ƙafafu. Cikin ladabi ya gaishe su inda Inna ke ɗan zolayarsa akan akwatunan da ta gani, wai ko kishiya zai ƙara mata. Kunya ne da nauyi suka fara kama Aliyu, ya ƙara sadda kanshi ƙasa kafin ya iya zayyana musu yadda abin zai kasance dangane da aurensa da Kairat. Sai dai da mamakinsa, babu wanda ya nuna rashin jin daɗinsa akan al'amarin, sai dai addu'a da nasiha da ya sha. Daga nan ya miƙe zuwa falon Ihsan, jin tahowarsa Ya sa Isan, wadda tun farkon shigowarsa gidan ta laɓe saman matattakalar falon tana sauraron duk abin da yake cewa. Tofa, kuka take mara sauti, jin alamun tahowarsa ya sa ta juya da gudu ta nufi ɓangarenta tana famar rusar kuka. Tana shiga bedroom ɗinta ta faɗa saman gadonta tare da rushewa da wani irin razanannen kuka mai tada hankali. Ali ya turo ƙofar bedroom ɗin nata ya shiga da siririyar sallamarsa. Sai dai jin sautin kukan nata ya sa bai jira ya ansa masa sallamar tasa ba, ya kutsa kai cikin ɗakin. Hankalinsa a tashe ya nufi wajen kan gadon da take, ya ɗago ta tare da cewa,
Subhanallahi, lafiya Isan?
Ƙoƙarin haɗa ta yake da jikinsa, inda ita kuma ta hau borin ƙwacewa tana faɗar, "Ka sake ni, ba na so." Ganin irin borin da take masa ya sa ya janyo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Wani irin gunjin kuka ta sa tana faɗar, "Na ce ba na so, ka rabu da ni ko dole ne. Na tsane ka, ba na buƙatar duk wani abu da ya shafe ka, ka sake ni na ce maka." Zuba mata ido yayi ya rasa me ya kamata ya yi, saboda yadda ta zage tana faman kai mashi duka a ƙirji tana borin ƙwacewa, amma abin ya faskara. Bai tanka mata ba har sai da ta gaji dan kanta ta haƙura ta ci gaba da rera kukanta abinta. Ali ya tsira mata idanuwa, wani irin masifar santa ne da ƙaunarta ke ƙara narkar mashi da zuciya irin wanda bai taɓa ji ba tsawon rayuwarsa da ita. Wata irin ƙwalla ce mai zafi ta shigo mashi idanuwa, yana jin san Isan a zuciyarsa irin san da ko rayuwarsa bai yi wa irinsa ba. Ƙwalla da ta taru a kwarin idanuwansa ta ɗigo saman wuyanta. Jin ɗumin ƙwallar tasa ya sa Isan buɗe idanuwanta akan fuskarta, wanda hakan ya yi daidai da haɗa ido da suka yi da Ihsan, inda ya soma furta, "I love you. I love you very very much to the extent." Ihsan ta zuba mashi idanuwa da ke cike da hawaye, cikin muryar kuka ta soma faɗar, "Ban yarda da kai ba, ai dama can ba ni ce zaɓinka ba, Kare ita ce matar da kake so, dama ai na san kuna tare da ita. Amma kuma ka sani, wallahi ba zan zauna ni da wata ba a matsayin kishiya." Ali ya soma girgiza kai yana kallon lips ɗinta har ta kai ƙarshen maganarta kafin ya ce,
Baki bi na bashin rantsuwa Isan, amma zan rantse miki da wallahi tallahi, na rantse miki da Allah sanda nake miki, ba na taɓa kwatanta shi da sanda nake wa wata ‘ya mace. Babu wani abu da nake so sama da ke, ki yarda da ni wallahi, zan auri Kairat ne ba don sanda nake miki ya ragu ba, ba kuma don kin rage ni da wani abu ba, ba kuma don na rasa wani abu daga gare ki ba. Wallahi zan aure ta ne don cika mata burin zuciyarta. Kairat na sona fiye da kowane namiji a duniyar nan, don haka zan saka wa soyayya da take mini da aurenta. Ban ce miki ba na son ta ba, amma san da nake mata bai shafi wanda nake miki ba, kowace da wurinta. Ina buƙatar ki a kusa da ni Isan, ki haƙuri ki amince ki zo mu koma gida, ne miki alƙawarin wallahi aurena da Kairat ba zai rage ki da komai ba. Please, ki amince mani in aure ta, na roƙe ki.
Zuciyar Isan ta ƙare, tausayin kanta da namijinta ya ratsa ta. Ta rasa abin cewa, illa ta cusa kanta cikin ƙirjin shi ta ci gaba da kukanta mara sauti. Ali ya ƙara riƙe ta sosai ya soma gyara mata gashin kanta da duk ya hargitse a fuskarta. Yana faman lallashinta da kalamai masu kwantar da hankali. A ɗaya ɓangaren gidan su Kairat, mahaifiyar Kairat ce ta yi irin abun nan na 'yan duniya, inda ta nuna mahaifin Kairat ɗin tana son ta ga Aliyun. Inda bai yi wani tunani ba, ya sa waya ya kira Aliyun a lokacin da ya ajiye Isa ɗin kenan a gidansa. Don haka ba shi da dama ya shiga gidan tun da abban Kairat ɗin ya ce yana son ganinsa. Ba da iya haka ya juya motar ya tafi ba ta da yayi wa Isan ɗin sallama ba. Ita kuwa Isan tana shiga gidan, an Burja ta taya ta suka gyara gidan suka kimtsa komai tare da tsohuwa Yawale da aka ɗauko wata za ta riƙa yi wa Ihsan ɗin wanka tare da ‘yarta ta kuma riƙa kula da jaririyar. Lokacin da Ali ya isa da ummin kar ɗin ya fara karo. Ita ta mashi.
Jagora har falanta ba tare da ta bari kowa ya san da isowar shi ba. Ali wani irin faduwar gaba ce ta ziyarci zuciyarsa, inda ya ga mahaifiyar Kairat ɗin ta yi wata irin shiga da bata kamata ba, wacce ko ‘yarta Kairat ya ga ta yi zai kwaɓe ta da ta daina ta. Wata shiga ce da muddin ta fita da ita waje sai duniya ta zage ta. Don haka, ko kaɗan Ali bai ji daɗin yadda mahaifin Kairat ya kasance a wurin ba, don ko kaɗan zuciyarsa bata amince masa da matar ba. Ali ya sadda kanshi ƙasa cike da nauyi, ba kuma wai dan yau ya fara sanin ummin ba, don tun a lokacin yana farko-farkon zuwa gidan ya sha zuwa ya gaishe ta a lokacin tana zaune a Abuja kafin mahaifin Kairat ɗin ya mai da ita Kano. Da zama, wannan ya samo asali ne saboda yawan faɗan da suke yi da ita da abokiyar zaman tata, wato Momi. Fuskarta cike da fara'a ta nuna mashi wurin zama, ita ma ta zauna ta da amsa masa gaisuwar da Aliyu ke kwarara mata. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kafin ta ce, Malam Aliyu, magana nake so mu yi na fahimtar juna. Ka ƙaunaci Allah ka gaya mini, idan kai ka haifi ɗiyarka, za ka iya bata tsintaccen mutum wanda ba a san kowaye ba balantana a san asalinsa? Haihuwar rariyar tsintuwar baƙin maguji? Aliyu, in ma ba haka ba ne, ka gaya min inda aka ce min kai ɗan sunna ne, wanda aka haifa ta hanyar aure mai uwa da uba. Ka faɗa min gaskiya. In ka faɗa min gaskiya zan iya baka dama ka aure ‘yata. To ba ma haka ba, ka gaya min gaskiya. Za ka iya auren wacce ba a san asalinta ba? Tsintacciyar haihuwar nadama? Ko da ba shiga zuciyarka ba. Na san amsar ka a'a ce, don haka ka sani, ‘yata Kairat ‘yar sunna ce, kuma ba zan iya ba kowa ita ba sai ɗan sunna irinta. Don haka, ka yi haƙuri, in har kana son ta, ne maka alƙawarin zan aura maka ita duk ranar da ka kamun asalinka da kuma tushenka. Kaji? Amma kuma kar ka damu, ban yi hakan dan na ɓata maka ba kaji, sai dan na san ko kai ne haka ɗin za ka yi, matuƙar ba asirce ka aka yi ba. Kaga tafiya ta sai an jima.
Laifin daɗi ƙarewa. To a nan zan tsama su tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.